Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, ba tare da ɓata lokaci ba, 'yan uwa, yanzu zan mana bayani akan yadda ake converting currency daga wannan currency ya koma wannan currency insha Allah. Kamar kullum dai, insha Allah, kar ka ba wa kanka wahala, za mu shiga wannan more ɗin, mu shiga, duk komai yana ƙarƙashin sa misali. To, a more under trade, gashi nan under trade, a more under trade, za mu zo mu zaɓi wannan trade ɗin, sai mu zo mu zaɓi wannan convert ɗin. Kawai za ka danna kansa ne kai tsaye, sai ka danna. Zai kawo ka. Idan ya kawo ka nan, gashi nan convert, kamar yadda kuke gani a sama an rubuta convert. Nan max ne, max in aka ce yawan adadin kuɗin ka gaba ɗaya. Nan kuma daga wane kuɗi zuwa wane kuɗi, daga BTC ne zuwa Ethereum, sai ka danna. Idan ba daga wannan bane, kawai gashi abin da za ka yi. Misali a ce yanzu ina so ne converting 0.12 Bitcoin zuwa Ethereum. Ina so in yi converting ɗinsa zuwa Ethereum. Kawai abin da zan yi, zan danna, sai in danna preview conversion. Ok, 0.123, sai in ce preview conversion. Misali, ga abin da zai bani nan. Kun gani? Zai bani 1.666 you will receive. Idan na yi converting, zai bani 1.6667 waye waye waye, shine 0 point, gashi nan, 0.12 BTC shine daidai yake da 1 point, gashi nan, 1.6607, wannan ya yake da suna, Ethereum, a Ethereum. To amma mu sani cewa wannan yana canjawa, wannan ɗin yana canjawa, price yana canjawa in ba kai sauri ka yi ba. To mu ƙara komawa kuma mu gani, mu ƙara gwada wani conversion ɗin. Misali, to yanzu ba Bitcoin nake so, USDT nake so na yi converting daga, gashi nan, ga USDT nan. Ina so na converting USDT zuwa Nigerian Naira. Gashi nan, kun ga ai ya canja from USDT to Ethereum. To ba Ethereum nake buƙata ba yanzu, yanzu Nigerian Naira nake so ne wannan. Zan iya rubuta NGN, ga ta nan ya kawo mun Nigerian Naira. To sai in danna kawai. In na danna, nawa nake so USDT? Misali guda 10,000, USDT guda 10. Kawai sai in zo sai na danna nan, na danna preview conversion. Ba ruwanka da sa komai a nan. Sannan kawai ka sa amount na wannan, zai nuna maka me za ka samu a nan. An gane insha Allahu. To kawai sai na danna preview conversion, zai kawo insha Allah. Network ne yake ɗan tsayawa. Yauwa, to gashi nan abin da zai bamu. To ka gani, idan muna da misali, idan muna da 10,000 USDT daidai yake da 593,090 and 70 ko 590, shine daidai yake da 593,900 da kuma 70. Gashi nan, wannan shine abin da za mu samu. To ko dai ba haka bane ba, ka san ni ba wani mathematics bane, ko 5 million ne. Ko ga dai shi nan dai, wannan shine abin da za mu samu gaskiya, 593.907. Wannan shine abin da zai bamu. Amma akan price rate ɗin, sun ɗauki rate akan cewa in ka duba, sai ka duba rate ɗin, duk rate ɗin USD guda ɗaya shine 593. To 593 nan times 10,000 shine zai baka wannan amount ɗin. That is 593 times 10,000 shine zai baka wannan amount ɗin. An gane? To shine abin da za mu samu idan muka yi converting wannan zuwa USDT. Shi ma yakan canja. To banda nan kuma still bari kuma mu ƙara converting. Za ka iya zuwa nan kuma ka canja, ka ce to yanzu ₦10,000 kake so ka yi converting, amma sai ka canja nan gurin ya koma shi naira ɗin. Nan gurin sai ya koma naira. Sai ka yi search a nan ka ce naira NGN, ya koma naira da misali ya koma naira, naira to me? Naira to USDT, saboda mun fi amfani da USDT ɗin. Ga USDT ɗin nan. To how many, nawa kake so misali, sai ka danna confirm. To nawa kake so? Naira nawa kake so?
Misali, ina so in sayi USDT na 20,000, so zan duba in gani akan nawa nawa. Misali, sai na danna 20,000, gashi nan 20,000, sai in ce 20,000 a USDT nawa yake. Kawai sai in zo in danna wannan, sai in zo in danna preview conversion. To in na danna preview conversion, sai mu ga nawa zai bamu. To 20,000 ita akan price ɗin nawa za su baka duk USDT guda ɗaya? Ok, USDT, eh, gashi nan, gashi nan. In dai na danna zan samu 33, za su bani 33.3 a 20,000. Shine USDT guda 33 akan 20,000 kenan. Ina da USDT guda 33 akan USDT insha Allah. To wannan dai shine a taƙaice yanda ake amfani da convert, ka san nawa zaka siya coin, nawa zaka siya coin, nawa ya kamata ka investing. Wannan yana da matuƙar muhimmanci ga wanda bai gane ya calculation USDT yake ba. Kusan price ɗinsa daidai yake tafiya da dala insha Allah. So wannan shine a taƙaice. Ina fatan za ku yi subscribing, ku yi sharing don mutane su ma su amfana. To assalamu alaikum. In dan neman ƙarin bayani za ka iya tuntuɓa ta akan number wayata ko ka mun WhatsApp, dan na fi son WhatsApp ɗin ma ka kira ni, ka mun message ta WhatsApp, dan ba koyaushe na fiye ɗaukan waya ba. 07063694038 insha Allah.